Assalamu alaikum masu saurare. Jarumi a masana'antar Kannywood wanda kuka fi sani da Abale, watakan mai shirin Sanda, wanda kuka fi sanin shi da wadda mutane ake ana ta faɗa a gari ana cewa zai auri Amira, Amiran Sanda wadda ta fito a cikin Sanda. To ga gaskiyar magana inda magana ta fita daga bakin wannan shahararren jarumi wato mai suna Abale. To masu saurare, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakkiyar maganar Abale a game da auren da mutane suke cewa zai auri Amira, zai auri Amira. To masu saurare, muna roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko, baƙo ne kai a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, ƙarshen tika-tiki tik, inda a yau ne ma aka ɗaura wa Amiran Sanda aure da ita da wani shahararren mai kuɗi, inda Abale da bakinsa ya ce shi ba zai taɓa auren ma 'yar fim ba, shi ba ta ma burge shi, ba ta gabansa. To mutane ana ta cece-kuce a game da wannan magana da Abale yayi, wasu na cewa bai kamata ba, wasu kuma ta bakin wasu sukan ce ai abin da ya yi daidai shi ne na abin da ya dace. Ita kuma Amiran Sanda ta tabbatarwa da duniya cewa tana son fa wannan shahararren jarumin wato mai suna Abale, tana matuƙar ƙaunarsa, kawai dai shi dai ya ɗin ne dai ya dage ya ce bai aure ta ba. Har ila yau dai masu saurare, muna ƙara tuna maka idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna wa subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa masu saurare, muna fatan kuna nishaɗantuwa sosai da irin bidiyon da muke kawo muku. Idan muna so mu ji ta bakin ku, wato ra'ayinku kenan, ku daure ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo domin jin ra'ayinku, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a game da aikin da muke yi. To masu saurare, kamar dai da kuke ji a bakin Malam Bahaushe yakan cewa laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode.